Shirin mu ji amsar an kawo. Kama da rediyo a shirin mu ji amsar an kawo. Wahidin Allah kan komai kai ke iko, da lamarin ka an ka sakin aure kuma ai biko. Komai idan ka sa yarda ciki tela zai yi karko. Yau muna biɗar ɗauki a cikin al'amari na aure kan.
Masu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kaddara ko Ganganci wanda yake zuwa muku daga nan da Laifin Muryar Zamani mita 88.5. Da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, alkhairin da ke cikin wannan rana ta Laraba Allah ya sada mu da su, akasin kan kuma Allah ya kare mu. Muna addu'ar marasa lafiya na gida na asibiti, Allah ya ba su lafiya ya tashi kafaɗo, waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya muna addu'a Allah ya ji kansu ya ketar makwanci idan tamu ta zo ya sa mu cika da kyau da imani. Muna addu'a Allah ya ci gaba da kawo zaman lafiya da arziki mai amfanarwa a jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya. Sunana Buhari Isa, kuma Balarabe da Balaraba mama gida gida a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, inda kamar inda aka saba kafin shigowar tata takan leƙa ta yi zagaye a gaisa da 'yan uwa da abokan arziki, sannan kuma shigo ɗakin gabatar da shirye-shirye. Kada manta wannan shiri haɗin gwiwa ne da gwiwa ta hatsu tsakanin kamfanin wato shinkafa na Gilaso Rice da kuma Dala Rice, tare da ɗanɗanon girkin nan naku na wato Dahir Kori, ɗanɗanon girki mai sanya zuciya wanda da zarar an yi amfani da shi za a kasance cikin farin ciki yayin da ake cin wannan abinci. Kafin ma a fara ci, idan ya doki hanci za ka ga ana murmusawa ko da ba a shirya ba. Sannan kuma da gidan man nan na Al'isan, gidan mai mai capacity, ma'aikata masu capacity, manaja ma mai capacity, kamar da yayin da ita mama ɗan take cewa. Kada a manta mun hatta ko mun gama wato labarin Bazawara ta Ɗan Kudu a jiya. An ji yadda labarin ya taho, ƙalubale, tuntuɓe, nasarori da kuma wato akasin haka. Kuma bayan an gama kowane labari akan baje kolin wato tambihi ko kuma ji daga waɗanda suke sauraron wannan shiri, ya suka kalli labarin, ƙaddarar ce ko ganganci, ta ina aka gaza kuma ta ina ake ganin cewar da an yi abu kaza watakila da an kaucewa kaddara. Da fatan za a biyo mu a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci. Amma kafin nan akwai lambar waya ta maza 07071622550, maza kenan. Akwai ta mata 08168700025. Kafin mu je ga masu sharhi, za mu je ga masu sauraro su ma mu sake ji da gare su yadda suka kalli wannan labari. Ga shi dai an gama daga kashi na ɗaya har zuwa na biyar. Me tsokacin ku, ya ku kalli labarin, ina kaddara take, ina kuma gangancin yake? Bari mu fara da wannan. Assalamu alaikum. To nan an sami. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Uncle Buhari, barka da safiya, da fata an waye gari lafiya.
To alhamdulillah, barka da wannan lokaci.
To masha Allah, sai tsaye garkuwar inda lahi akan layi, Ibrahim Yusuf dan Marke, karamar hukumar Dawakin Kudu.
To Malam Ibrahim, ya ka kalli wannan labari?
To a gaskiya mun kasance da wannan labari tun daga farkon sa. To kuma za ka gaskiya inda dai mahaifiyarta ta yi gangancin nan lokacin tun aurenta na farko ɗin nan. Da mijin nata ya koro ta, to kaga ita kuma maimakon tabbata a gidan sai ita ma sai ta sake cewa sai ta koma, tun da duk ga abin da take tun farko ta zaɓi shi kaɗai take so. Ai.
Kaga irin wannan misali, tunda dai an riga har an yi aure kuma aka zo aka samu matsala, ya kamata ita mahaifiyar ta da ta dawo gida. Bai kamata a ce ta komar da ita a wannan lokacin ba.
Na'am.
Kamata ya janyo ta a jiki ta ba ta muhimmiyar gudunmawar da za ta zauna a gidansu. Kaga imamujin nata ai zai san gidan nasu suna tare da ita, amma an kuma dawo da ita, ai kaga nan ma an ba shi ƙofar da zai ci gaba da wulaƙanta ta.
Na'am, to muna godiya da gudunmawarka.
To gaskiya da iyaye sai an gyara. Ibrahim su dan markiya ta yi lafiya.
To muna godiya Malam Ibrahim. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ki dan rage rediyo.
Na rage.
Na'am, to muna tare da ki. Alhamdulillah.
Madalla, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, har yanzu rediyon ki a kunne take, ki dan matsa kusa da ita.
To na matsa daga kusa da ita.
To muna tare da ki.
Kuna magana da Rukayya Maman Baffa da Kaura Tallawa.
To Rukayya, muna tare da ki, ya kika kalli wannan labari?
Wallahi wannan labari gaskiya kaddara ne.
To barkamu da dawowa. Yau na ce to ina aka makale wajen zagayen ne.
Wallahi. To ba ka san da yake bana dan jin daɗi.
Haka.
Kuma zagayen dai kamar yadda ka sani dai shi ɗin da muka yi.
Eh.
Masu sauraro, barkanmu da safiyar Laraba ta bawa ranar samu ranar sa'a. To mu ne kuma Balaraba da Balarabe da ɗan Laraba ko?
Gaskiya ne.
A cikin shirin Kaddara ko Ganganci, shiri na musamman a labarin bazawara ta ɗan kudu ko Inda aka gama labari kuma yau za mu shiga sharhi.
Haka.
So kamar yadda ka sani dai zagayen yau da yake kasan na ce maka yanayi na dai je can gidan maman Khadija, gidan Zanna. Kasan can dole zan shiga in karɓo shinkafar gilasu da dalar rice wadda aka dafa mana da dahir. Dahir ɗan nan mai ɗanɗanon girki wanda mata in har suka kama shi suka tallafa An kama dahir.
An kama dahir ba.
To ƙanshin girkin nan dai daga haka muka taho sharaɗan kamar yadda ka sani tare da babbar PA mai tafiya. Kai ka san dai da ita ake tafiya.
Ba za a yi ba.
Ba yunwa, sannan kuma duk inda aka waiwaya aka miƙo hannu za a ce ina babbar PA.
Gaskiya ne.
Za ta wannan to tafiyar dai aka haka aka yi ta daga nan kuma aka shigo muka zo nan gidan man Al'isan masu capacity lita mai capacity, Muhammad mai babban suna mai capacity, CEO mai capacity.
Gaskiya ne.
Gidan man da ɗaya tamkar da miliyan.
Gaskiya ne.
Ko ba har kai dai shaida da tunda kana shan man.
Ai gani ya kori ji. Ana tare ai.
Gaskiya ne. To wannan dai zagayen shine muka yi kuma gashi Allah ya kawo mu.
Masha Allah.
Ka san can na rakici shi kansa mai shayin zamani.
Abdullahi.
Tunda tafiyar da shi ake yi.
Ai.
Da shi mai buzu na nan kwana.
Na Gaskiya ne.
To da su aka yi wannan tafiyar muka shiga sharaɗa, muka je gurin mai girma DPO shi ma na sharaɗa, shi ma muka bashi nashi. Da haka yanzu ba sai muka naje na rakito kuma man gali daga ƙofa Nasara Angon Kati. Barkan ka kai ma da shigowa, ga labari dai an gama ko? To sannan ma baki ɗaya.
Farfesu ne na kifi da kuma kan rago. Sai wannan
Gaskiya ne.
Sai ta ji farfesu ko me yaji.
Sai mata buyayi.
Gaskiya ne. Na'am. To, a mun yi labarin bazawara ta ɗan kudu kuma ga yadda labarinta yake kai da komo. To, ban san wani kallo kai mata ba, duk da dai ita labarinta wato labari ne ba shi da yawa, amma kuma yana da abubuwa Sarƙaƙiya sosai a cikin shi da kuma abubuwan da al'umma za su amfana a cikin shi. Na'am.
To, assalamu ala Rasulallah. Labari kan an yi shi kwana episode 5 ne, amma akwai abubuwa da yawa kamar yadda ya faɗa. Abin da za mu fara kallo a karan farko shine a episode na ga na farko ne ko na biyu, akwai gurin da kamar mu tashi ta wurin shine sai bayan sun samu saɓani da wannan wanda ya aure ta, sai mahaifiyar take cewa tunda bai zauna da ita ba, ba su ba zauna da ita ba, ita ma ta mayar da yarsu da suka haifa. Abu guda biyu ne yake faruwa, dole sai an yi taka tsantsan. Ina ga tunda iyaye su ne manya, tunda labarin ya taba, akwai wurin da ya shafi al'umma, ya shafi iyaye, ya shafi kuma su ma ma'auratan. Akwai wanda kawai iya shawara za mu bayar, wani kuma abun fito da wani abu za a yi, sai kowa ya ga ta ina ya kamata ya kama. To mu faro ta iyaye tunda su ne manya a ciki. Akwai wani abu guda biyu da yake faruwa a Buhari. In ka kalli wani abu shine a da can za ga ba a cika samun sabanin iyaye sai ga wanda yarinya za ta aura ba, a dan samu dan tunja-tunja sosai ba. To amma fatan a da ana samu. Abin da ya faru shine yanayin ƙarfin tarbiyya ne ke danne motsin su yaran.
Sai su haƙuri.
Ɗaya. Kaji na biyu kuma abin da yake faruwa shine mafiya yaran ba a kai wani lokaci na level ɗin wayewa ba, shi ya jawo. Bari in baka wata satar ansa. Yanzu ka sami yaro suna soyayya da wata yarinya, a ce a secondary school yake, to iya faɗa ya shiga kwaleji, za ga wannan budurwar tasa ta da yanzu ba a budurwarsa take ba. Wayewar sai yana ganin yanzu ya fi ƙarfin wannan, so da ya je ya samu wani advanced life da ya ƙara gani a Alhamdulillah ya ƙara samu.
Da wani gogewa da wayewa.
Sannan ita ma idan yarinya ce da ta makale, in ba wani ba sai rijiya, kaza kaza kaza.
Tana matsawa gaba.
Eh, tana matsaya ta fuskanci cewa da a ce ta auri wannan nan ma da kuskure za ta yi. Sai da yanzu ta fahimci rayuwa, yanzu ta fuskanci yan gayu wanda suka iya sa kaya, suka iya wanka, suka iya turanci, suka iya boko, ka gane irin wannan abun.
Na gane.
To idan kuma ka ƙara aka shiga jami'a, sai ga rayuwar ta ƙara bambanta, musamman a ce kamar ɗan Kano ne ya shiga wata jami'ar a wani garin, ko ɗan wani gari ya zo Kano, sai ƙara ganin ɗan garin su ma gaba ɗaya ba ma da su ya kamata ya rayu ba. To lokacin da ɗan adam ya zo kan wannan gabar wayewa akan wayewa, to dole za ku ɗan samu ɗan irin wannan tunja-tunjar da shi. To a karan farko yara ɗin ba wai kuskure suke ba idan sun ce ga wanda ransu yake so. Shi ɗan adam yana da wata irin tsari. Ka ɗauko yanzu misali yaro ɗan shekara kamar 7 wanda zai iya magana, za abu zai kalla. To ka ɗauki babansa ko mahaifinsa ko mahaifinsa wanda suka kai a shekara ka kamar shekara kamar 50, ai an kai inda ake so a kai ko. To wallahi duk abin da kake aikata ko take aikata ko mahaifinsa ko mahaifiyarsa take aikata a kansa, kaga da yaro ne bai fi shekara 7 ba ko yarinya shekara 7, tana da decision a zuciyarta ko a zuciyarsa ko a zuciyarta, in yaro ne, in namiji, in mace ce, da yake ganin abin da ake shi kuma yana ganin ba haka ba, yana ga kaza zai yi. Haka dan adam yana da wannan tunanin a ƙashin karan kansa, kuma haka ya kamata yi. Wata rana wani ban Allah ya zo ana irin kamar maulidi ne, sai ake ta faɗan lahira irin a aljanna, ana ta faɗan daɗin aljanna akwai ko ana ta faɗa kawai, sai wani mutum yana gefe ya tagumi. Can da ya ji shiru sai kawai matsa kusa da MC ɗin, sai ke tambayar sa, to yara can sai yara sun yi shiru haka, guri ya daina motsa, kawai sai aka matsa gun, sai yake tambayar MC, sai MC ɗin da ya ji yara ba sa ɗan motsa, sai yake cewa yaran a aljanna akwai kayan wasa, akwai wasa. Sai yara aka fara ihu, "Hehehe, Allah ya kai mu." So da me ya tabo inda matsalar yaran take. Can wani mutum yana gefe ya shiru ya tagumi shi, ya ji shi hayan shiru, sai matsa kusa da mai gabatarwa, sai tambaye shi ya ce, malam, aljanna ana cefa ne? Sai ce a ba a cefa ne. Sai ce to Allah ya kai mu. So shi matsalarsa kenan. To kowanne a cikinsu su biyun nan suna da wannan. To mu ƙara matsa mu kalli wata rayuwa, tunda duk lokacin da Qur'ani ya zo ya gaya mana abu, ba kawai gaya mana yake ba, akwai saƙonni da yawa. Mu kalli rayuwa ta Annabi Yaquba da 'ya'yansa. Malamai suna gaya mana cewa 'ya'yansa ma annabawa ne, amma kaffa kaffa yake da su idan zai magana da su. Lokacin da yake ce musu na ji ƙanshin Annabi Yusufa, sai ce amma ba daban kar ku ce me za tunanin yana ya'yanta, tunanin yana tunanin da yiwuwar za su yi tunanin akasin wannan abin. Annabawa ne fa, ba fa normal mutane irin mu ba, amma ka ji da yadda yake magana su yana yanta tunaninsu. To dole akwai wannan abin da ya kamata mu bi ta wannan hanyoyin.
To masha Allah, ina ga bari mu je kasuwar duniya ko?
Haka da muka
Za mu je Alisan ɗin ne?
Eh, za mu je Alisan.
Ga dahir.
Ai mai yayi kasa.
Gilasu ɗin sai Haka.
Gaskiya haka ne. To masha Allah.
Sauraro, barkanmu da a cikin shirin Kaddara ko Ganganci na musamman, kuma mai gayya mai aiki ya iso, Dakta Mala Naziratu ya Sedi na mai ɗakin gabas. Ina godiya mai ɗakin gabas, na san wannan aikin naki ne, yadda ake wannan mu kuma kun san ki fito mana da wannan gwal ɗin naki, domin san cewa dai wannan aiki naki ne. Muna godiya sosai. Malam, barka da shigowa.
‘Yan uwana wanda suke wannan makaranta, suke sauraron wannan makaranta, suke tare da wannan makaranta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To, amin, alaikum salam wa rahmatullahi.
Ban tare numfashin dakta ba, kin ji haka kusan tajawidi ma ake Hausa.
To ai ta faɗi mai aikin.
An kintsa shi.
Mu masu bi ne, kamar yadda taɓa gaya wa babban amini na ba Salo. Mu masu bi ne, in ka bi sai ka zauna lafiya.
Eh, haka yake.
Duk wanda kaga yana neman tashin hankali, to bai san daɗin zaman lafiya ba.
Haka ne.
Kuma babu wani abin da ya wuce daɗin zaman lafiya illa mutum ya zauna da iyalansa lafiya. Salamun salamun. Kamar yadda za mu a cikin aljannan Allah ya yarda ko wata iya tuwun fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin.
Haka
To wannan shine yawanci wannan shiri ai babban matakinsa da kirkiro shi shine a samarwa da ma'aurata salama a gidan miji, a zauna lafiya. Akwai kuma ɗaya daga cikin abin da wannan shiri yau zan ba da albishir shine akwai mai sauraron mu Alhaji Jamilu daga Fatakwal, manaja ne na Dangote. Wannan shiri bai taɓa wuce shi ba. Wani abin sha'awa shine ya ce wannan shiri shine ya zama masa shiriya da taimako da kariya da ba da hanyoyi da dabaru, wanda yanzu ya matarsa guda ɗaya, ya ƙara guda ɗaya, amma ya ƙaru da bayanin da ake masa a wannan shiri, yanzu suna zaune lafiya duk guda biyu. To dama ka san shi ƙarin aure ai niyya ne.
Haka.
Eh, idan kana da niyya sai ka ƙara.
Ni daɗi na da ke
A to ai ni da nake da 4 in 1.
To ai ne ka fara da ƙari ne.
A ai shi wato
An ce wai idan aka ana shinshina.
Kare da
A to ai baki sani ba.
Gidanmu.
Wato wani abin da zai baki sha'awa, ai a nan na faɗa. Akwai 4 in 1 typing, laser seat, Sannan kuma power steering.
Kwanari keke.
Duk wayannan abubuwan sun tabbata, saboda haka guda ɗaya ta ishe ka.
Kwanari keke. Kwanari.
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, ina ƙara sallama ta biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro wanda suke tare da wannan makaranta su yi haƙuri, an kwana biyu ba a ji ni ba. Yanayi ne na harkar aiki da kuma mu'amala yau da kullum, wanda in suka zo wani lokacin sai kaga kamar ma baka taɓa samun koda minti ɗaya ba. Ina ba da haƙuri kuma ina tabbatar musu cewa muna tare, kuma muna amfani da wannan dama kamar yadda na ji a baya mamakin saka mun samu rashe-rashe har guda biyu, kuma muna amfani da wannan dama a madadin dukkanin wannan gidan rediyo, a madadin dukkanin masu sauraron wannan shiri, a madadin duk wanda suke tare da wannan gida mai albarka na Freedom da Dala, musamman Dala, duk da dai ita yaya ce Freedom ko, muna miƙa ta'aziyar mu da addu'a ga waɗanda suka rasu, musamman shi Mansur Mai Faci da kuma babar yaya Nazi, dukkaninsu.
Gaskiya, uwa ce ta amma yaya.
Wani abin sha'awa da za ku ji shine duk mutumin da ya rasu, babban abin da yake buƙata addu'a.
Addu'a, gaskiya ne.
Baya buƙatar surutu, baya buƙatar hayaniya, baya buƙatar ce ni na ce ne, babu wannan. Abin da yake buƙata shine addu'a. Duk gatan da za a yi wa wanda ya mutu bai wuce addu'a ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna addu'a a madadin wannan tebur mai albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa suna aljanna, Allah ya yafe musu dukkanin kurakuransu. Su da suka tafi ba su yi sauri ba, mu da muka jinkirta ba mu yi makara ba. Muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna kira duk wanda zai yi wani abin arziki shine bai wuce ya addu'a ba, kuma ya ci gaba da yin wannan addu'a. To alhamdulillah, bayan wannan, saboda wannan duk suna tare da mu, shi sa muka ita kuma ƙauna ba wasa ba ce.
A ƙwarai kuwa, ai duk wanda ya ce zo ka ci tuwo, ai ya fito Duk wanda za a faɗa a tashi da shi, wannan mahaifiya, wannan abokin gwagwarmaya, ai wayannan wasu mutane ne jinin jikinmu ne ai su.
Ya fi tuwon daɗi. Gaskiya ne. To Allah ya saka.
ai mu aka yi wa rasuwa, ƙwarai kuwa.
To Allah ya jaddada musu rahama. To bayan wannan, idan muka kalli shi wannan shiri da wannan ita wannan bazawara.
Ba.
Ta 'Yar kudu.
'Yar kudu.
Sunan ai babban ta ɗan kudu.
Ta ɗan kudu ne. Ɗan kudu.
Eh, shi ta ɗan kudu. To babban abin da na fi zaburowa in gaya wa jama'a shine wanda suke tare da wannan makaranta, mun yi waya da babban malami na Professor Alhaji Kyauta Ibrahim na HOD na Special Education na BUK.
Education ko? Eh, ƙwarai.
Abinda yake ƙara haska mana a kai shine babban rigima da take faruwa akan harkar aure, in ana so a yi maganinta, shine a faɗakar da mutane akan idan Allah ya kawo rabuwa, mutum ya rabu da matarsa sun haihu, ko kuma wasu 'ya'ya aka ba su shi ajiya, ma'ana irin yaya ko ɗan uwa ko ƙanwa zai iya mutuwa, sai ka ɗauko wa'annan yaran su dawo gidanka, ko kuma waɗanda ka samu a waje waɗanda suke marayu ne kake so ka zauna ka samu ladan maraici, domin duk gidan da ya riƙe maraya ko wani gida wanda aka riƙe wani mutum wanda waɗanda ya kamata su yi takalifin rayuwarsa, ma'ana su ɗauki nauyin rayuwarsa, su taimake shi da tarbiyya, ba sa nan, to duk wanda ya yi wannan, Allah ne kaɗai ya san sakamakon da zai bashi. Kaɗan daga cikin abin da zai zo kanmu shine Allah ya bashi aljanna, domin ba wanda baya son ya shiga aljanna.
Sosai ko.
Saboda haka babban abin da nake so amfani da wannan dama in ja hankalin mutane shine duk ran da aka ba da ajiyar ɗa ko kuma ɗa yake tare da kai, to ya kamata mu maza mu sani a mahanga ta shari'a, ba dole aka ce mu yi wa matan sai sun riƙe wa'annan yara ba, ba dole ba ne. Shi kullum ita rayuwa, kamar yadda Hajiya Asma'u take faɗa, shine ita kwalabo ce. Wannan ya kawo tasa gudunmawa, wannan ya kawo tasa gudunmawa. Saboda haka idan muke da muna da yara, ba dole ne sai mun yi wa matar da muka aura wacce ba uwarsu ba dole sai ta riƙe su ba. Wannan baya cikin mahangar shari'a.
Ban sha numfashinka ba.
Na'am.
Dama ai ka san ma me ka ɗauko kanka. Ai Ai wata ba ta riƙe ɗan wani.
To.
Ai magana ko za mu shigo magana akan maganar cewa an auro ta dan ta riƙe ɗan wannan, ba muna so mu gaya matan kasi ba. In sun yi abu mai kyau kamar yadda ka faɗa, amma fa ka sani in an yi maganar shari'a, abin da ba dole aka ɗora mutum In yayi kyautatawa ce.
Masha Allah, yawwa. Ba dole ba ne. Ka kyautata.
Yayi, in ma ya ce ba zai ba, ba lalle
Yawwa, ba wanda ya ɗora masa.
Da Allah ya gaya mana Alkurani, inna la ya'murukum bil adali wal ihsan, shine muhalli shahid.
Muhalli
Al ihsan shine ka kyautata duk abin da zai ƙara maka lada, zai ƙara maka kusanci da Ubangiji, shi ake so dan adam ya dinga yi, sai ya zama na Allah, sai kuma Allah ya bashi kariya, ya bashi duk abin da yake buƙata ba tare da ya daga hannu ba. Da haka na so in kira ga maza mu gane kar mu dinga rigima da matayen da muka aura dan ba su riƙe mana wasu 'ya'ya waɗanda ba su suka haife su ba. Amma su kuma mata idan suka riƙe, su sani lada ne, abu ne mai kyau mai amfani wanda za su ci gajiyarsa duniya da lahira. Nawa aka yi waɗanda suka riƙe 'ya'yan da ba su suka haifa ba? A yanzu halin da ake ciki, 'ya'yan da ba su suka haifan ba su suke riƙe da su, su suka kai su Maka, su suka saya musu gida, su ne sanyin idaniyarsu. Ga waɗanda suka haifa ɗin kuma ba su zama musu sanyin idaniya ba. Shi sa kullum ake kira ga magidanta su dinga addu'a: Allah ka sa iyalanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu gaba ɗaya su zama sanyin idaniyarmu. Ko da bayan mun rasu, me za su dinga yi mana? Su dinga yi mana addu'a. A ba wanda zai ɗauki kuɗi ko kayan shinkafa ko wani abu ya kai kabarin ka ya ce ya ɗora maka.
Shine kwal.
A ba mai kai maka wannan.
Wannan haka yake. A an rabu.
Amma me zai maka wanda za ka amfana?
Ita ce addu'a.
Shine ya addu'a.
Ban sha numfashinka ba, ma'aiki yana magana cewa daga cikin abin da zaka bari na sadaka mai gudana bayan ka rasu shine kawai wa zai ma addu'a.
To.
Ita kaɗai ta rage kuma.
Saboda haka nawa aka samu? Don haka ina kira ga su maza kar mu ɗauka dole, su kuma mata su kyautata su yi, domin ai daga cikin Allah abin da ya mana bayani a cikin Surati Tini, ko Allah ya ba mu labarin ya halicci ɗan adam bisa kyakkyawar kama.
Haka.
Idan ka kalli ɗan adam yanzu, idan duk sanda mutum ya accident, hancinsa ya farke ko bakinsa ya yanke ko wani abu daga ciki ya ɗauke, to ko haƙora ma, na gode, tunda su ne suke iya cirewa ba gani ba tare da mutum ya yi wannan ba.
Ko haƙori.
Bayan rashin bai samu damar tauna kashi ba, ka san kashi musamman tantakwashin na akwai daɗi.
Idan bai samu ɗin nan da yawa.
Idan bai
Iya taushe ke.
Na kintsa da yawa.
Me kuka aka yi min ai da wannan tantakwashin da ɓargo-ɓargon nan da yake cikin kashi, in aka haɗa na sha ɗumame da yaji Da alhamdulillah, da kuma man ke ga cican cican kama
Mame wato Yajin daddawa.
Wai za kawai
man shanu.
Man shanu, ai shi ne.
Ta kalli wai Baka ji ni ba kamar na shiga cikin lasifika da ƙarfi.
Wai za kawai ta kalla. Ai ni ma nan na jin ka.
To abin sha'awa shine A ciki Allah sai mana bayani cewa me?
Na'am. A suratul Tin ba.
Cewa alaysa Allahu bi ahkamil hakimin.
Wayo.
Idan ka kalli duk wannan tsarin daga dan mutum an haife shi ana samu cikinsa har ya zo ya girma har ya zo ya tsufa, sun maradanahu asfala safili. To dukkanin wa'annan hukunce-hukunce ne na Ubangiji. A ƙarshe sai Allah ya tambaye mu, alaysa Allahu bi ahkamil hakimi. Ko mutuwa da ake yi, in ka kalli hikimominta daga Ubangiji, yana daga ciki abin da Allah ya fahimtar da mu shine da duk waɗanda suke na farko har zuwa na yanzu duk suna nan muna tare. Mama, ina mutum zai samu inda zai sa kansa ya dan kwanta?
Gaskiya ba.
Akwai guri ko za a samu?
Wallahi babu. Ko iya dangin ku aka ba.
Ko iya danginka aka baka, zaka ga ai gurin ya cika.
Sai dai tafiyar irin ta 'yan kudu.
To daga cikin hikimar abin da nake so
Jera da wannan.
Lalle a jera wannan.
Mata su gane, maza su gane shine da abin da kai na kirki ka jira sakamako ne.
Wayo.
A Allah ya gaya mana alaisallahu bi ahkamil hakimin. A ƙarƙashi ga wata kissa da zan ba mu a gurguje.
Na'am.
Allah subhanahu wataala yana amfani da Annabi Musa wajen tambayoyin da yake masa dan mu kuma mu faɗaka. Annabi Musa yana wa Ubangiji tambayoyi domin shi Allah ya yarda ya magana da shi daga cikin ulul azmi minar rusuli. In ka ɗauke mai gayya mai aiki kankat, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ɗaukansa ya turo aka yi aka kai shi har fadarsa.
Kankat.
Saboda haka duk wani magana ta tsakanin ma'aiki da Ubangiji, duk wanda yake son ya zauna lafiya ya fita daga cikinta.
Babu.
Ba a shiga ciki, ba a magana. In dai baka daga darajar ma'aiki ba, to kar ka ce kala, sai ka zauna lafiya.
Kawai ja baki ka shiru.
In ka ki, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin za ta yi aiki a kanka. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya sa Annabi Musa sai tambayi Allah, Allah ina so ka nuna min yadda kake yin hukunci. Sai Allah ya sake cewa Annabi Musa ya tafi dai wannan gindin ruwa kamar yadda aka yi na Sayyidina Hadirisi da shi, ya je ya laɓe. Annabi Musa yana zuwa ya je ya samu guri ya ɗan laɓe a gindin wannan ruwa. Yana nan kawai sai ya ga wani mutum ya zo da jaka cike take da dinare. Ya duba, ya kalli gabas, ya kalli yamma, ya ga babu kowa, sai ya ajiye jakar, sai ya cire kayansa, sai ya shiga wannan kududdufi yana wanka. Yawanci mutanen da haka sukan yi, musamman mutanen zamanin da Musa, su shiga wannan ruwa a yi wannan wankan, shi ma wani shaƙatawa ne da nishadi da ƙarin lafiya ta jiki. Saboda haka ya shiga yana cikin wannan wanka, can sai ga wani yaro Allah ya bullo da shi ya taho zai wuce. Sai ya ga jaka, ya ga babu kowa.
Da 'yan tsawa.
Kawai yaro duk abin da yake ciki cike take da gwal. Yaro kawai ya ɗauki jaka sai gida. Kuma wani ikon Allah ɗin, a wannan ranar ma ba su samu abin da za su ci ba. Wannan jaka da ya tafi da ita, ana zuwa bayan ya kai ta gida, yana ana buɗewa aka ga gwal, shikenan sai murna, iyali arziki ya dawo, aka ci aka fantama. Ka san ba abin da ya fi daɗi idan ka samu kuɗi shine bakin ka shi yake fara motsi. Daga nan ake gane mutum ya samu kuɗi. Za a ga mutum ya je kasuwa ya siyo kifi, ya siyo mama na motsa ki ko dan gasasshiyar karfasan nan babba mai faɗi, wayo mama.
Wala ya da wannan safiya haka.
Da wannan safiya.
Daɗin da mun tuwo da farfesun.
Ai da ba na haka ba.
Kuma Hajiya ta Agada Sawa ta ba da farfesun nan.
To,
Ita hannun babban PA ko Buhari na san wanda ai yana gurin ka.
Ba da ban haka ba, ai da malam lawe ka zo kai abin nan ɗinmu.
To ai ka san wani ikon Allah, da tafan bayan mai ɗakin gabas ta tashin ta bani wannan, sai da ta kawo min gilaso rice, gilaso rice.
Yanzu malam haɓaka yake yi, ya samu kansa.
Ɗiba, eh, ta abin nan ai ka san koya daɗi daɗi.
Eh, a haka yake.
Sai ka ji harshe ma yana zarmakewa.
Eh, ai to ai so ke yi ya faɗa.
Bayan wannan, bayan ta ba mu gilaso, sai a waccan miyar da ta yi sai da ta haɗa da dahir.
Na'am.
Masha Allah.
Kori. Shi ma lahiya lau.
Ai, dahir ɗin.
Kin ga dahir ɗina na shigo.
A dahir ɗinka ka zo malam
Ban sani ba kan ne a sata ansa kin kalli hulan malam kuwa.
Ita ce ta samu. Daga nan ta bani wasiya cewa in na biyo ga mu kullum mota, sai da ta rako na har gurin ɗaukan mota. Ka san motar ta ce, ni ba tawo ba. Ni ai a kafa ta ce, ni direban hajiya.
Direban hajiya. kai Kai kafa
Saboda haka daga nan ta bani wasiya cewa in na taho kan in sha mai a kowane gidan mai.
Sai
Je gidan man da litarsa take da kyau. In je gurin mai babban suna.
Capacity ba. Gaskiya ne.
Muhammadu kafu sunan arna, wane kafiri da sunanka.
Wannan gaskiya.
Saboda haka a ƙarshe shi wannan bawan Allah ya tafi, yaro ya tafi da wannan jaka gida. Suka ci suka nasha nasha, zance ya zo.
Arziki ya zo.
Wani abu da zai baka sha'awa bayan wannan, shi mai wanka da ya gama wanka ya fito, sai kuma Allah ya sake bullo da wani mutum ya zo zai wuce.
Sai mai wankan nan ya ci kume shi, da ya duba ya ga ba jaka. Ka san babu tashin hankalin da ya wuce kana da kaya, kana da kuɗi, ka tattare su guri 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 gurin kayan aiki, to maka ta sani karɓa.
Yawa, ka ce kaya.
Saboda haka da ya tashi, wani abu da zai baka sha'awa, sai ya ci kuma wannan ina kayansa, tunda shi ya gani Ya taka sawun Barawo.
Shi ya gani. Barawo.
Saboda haka sai ya ci kuma ya dinga dukansa, sai ya bashi kayan, sai ya ce shi bai ɗauki kaya ba. A ƙarshe da nan ya masa duka ya kashe shi har ya mutu, saboda takaicin cewa gashi ya dawo talaka matsayinsa na masu kuɗi. Annabi Musa duk yana kallon wannan.
Da a bashi ayoyi da darasi.
Bayan ya kashe shi Ya tafiyarsa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa Annabi Musa bayani, ya ce wancan a cikin hukunci na, wancan da ya zo ya shiga wanka da wannan dukiya, asalin dukiyar ta iyayen wannan yaro ne wanda ya zo ya ɗauki wannan jaka.
Ƙadiran alaman ya sha'u.
Dukiyarsu ce ta iyayensu. Babansa ya kashe baban wa'annan yaran don ya mallaki dukiyar, ya kashe shi kuma ya mallaki dukiyar. Yanzu Ubangiji subhanahu wa ta'ala, bayan suna cikin wannan hali, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayan musu da wannan dukiyar tasu. Kaɗan daga cikin hukunci. Ya ce na biyu, shi kuma wannan bayan ya fito, shi dama wannan yara an faɗa ga shi dama duk asalin dukiyar tasu ce, ta koma musu. Shi kuma wannan wanda yake an kashe shi, shi kuma asali shi kuma shi da baban wannan da baban su ma iyayen nasu, wanda aka kashe babansa shi ya kashe baban wancan. Saboda shi ma saboda wani abu ya haɗa su na faɗa na takaddama ya kashe shi. Ya ce to kaɗan daga cikin irin yadda nake gudanar da hukunci na gashi ka gani, wannan wani hakki ne na wani muka mayan masa.
Kaji yadda muka yi gurin mayar da shi.
Inda ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun Fayakun.
Kun fayakun.
Saboda haka na kawo wannan kisa ne saboda mu magidanta da su matanmu su ƙara hankalta cewa idan sun kula da dukkanin haƙoƙin da ya shafi 'ya'yansu, sun ka riƙe su yadda ya kamata, to suna da lada, domin kiwo Allah ya ba su, Allah zai ba su wannan ladan kiwo. Sannan su kuma mata idan suka tsaya suka riƙe, ba dole ba ne a kansu. Shi sa ai idan mutum ya rabu da matarsa, shari'a ta kallafa masa sai ya biya ta kuɗin shayarwarta. Wasu malaman ma suka tsawwala suka ce kai ko kuna tare ma, in ta ce sai ka biya ta, ta ce sai ka bata. Dama masalahar shine A masalahar shine waccan ciyarwa da kake, ruwan nono da me yake zubowa?
Ana tare a auren ma.
Idan mace mama ba ta cin abinci, ba ta babu cimaka, to kai dan miji da kake kawo wannan cimakar, ruwan nono yana zuwa tana kuma shayar maka.
Gaskiya. Ci ma ba ci ma.
Shi za na amfani da kalmar mama kwalabo ne. Kai ka kawo abincin ta ci, ita kuma ruwan abincin ya fito kuma ta shayar da ɗanka wanda kake fatan ya zama maka sanyin idaniya.
Ta shayar da yaro.
Saboda haka a cikin tsarin shi ne ya kamata da maza da mata mu gane riƙe ɗa wanda ba namu ba, ladan da yake ciki Allah ne kaɗai ya sani. Sannan kada iyaye su zamanto masu fushi ko a yi amfani da wannan dama wajen yin rigima. Da yawa yanzu rigingimin aure da suke mutuwa akan yaya ne.
Shine kuma yanzu matan ma ba sa iya auren saboda
Su ake haɗawa. Ba sa yi, kuma sai su ce ba za su yi auren ba saboda yara, duk da cewa ba daidai ba ne abin da suke kai.
Ba daidai ba ne, amma yanayin yaran ne
Domin bikin magaji ma Hausawa sun ce ba hana na magaji.
Magajiya.
Wala taziru waziratun wuzra ukhra. Ba za ka zo ka ce shikenan kana jira sai ka tashi. Amma me ya jawo matan suke da wannan philosophy din, suke da wannan tunanin? Saboda mazan da suke auren ba su da tunanin cewa ibada suke yi, aikin Allah suke yi.
To ai Malam, su kansu ma ba sa iya riƙe kansu, bare su riƙe da su riƙe ƴaƴan.
To wannan kuskure ne.
Shine tashin hankali.
Saboda haka ya kamata mu gane duk abin da muka yi yana cikin alaisallahu bi ahkamil hakimin.
Bi ahkamil
Malamai suka ce an kai suka ce bala wa ana ko wa nahanu ala zalika min ash.
Wa nahnu ala zalika. Min
Ga misalai na mun gani da yawa.
A ƙwarai.
Da haka Allah ya sa mu dace kuma mu yi ƙoƙari.
To malama, sani ko mai ɗakin gabas ɗin taka gobe za ta ara mana kai.
Mu tabbatar mun yi. To.
Mu ƙara dawowa mu ƙara shari, in kuma baka samu dama ba dai hakan dai mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To ba damuwa, za mu gaya mata.
Sannan akwai mata ankul ƙaunata.
To.
Ta ce ita ma fa ta kama da'ir shi mai ɗakin gabas ɗin. Shi ma da da'ir ɗin ta Ta kame.
Masha Allah. Ta kame shi. Ai dama dai yanzu matan da suke da wayo mama, to su koma miya da dai.
Gurfanar da shi.
Da gilasu.
Da kuma wannan gilasin daga ba ta caɓewa.
Ga rice, wallahi mai kyau
A wani abu da zai baka sha'awa, ko ya ka samu kai ko baka sa mata taliya ko makaroni ba, in kana sa ta a baki sai ka ji siwalo ta faɗa.
Turanci da Hausa.
Ciki kawai au ashe turanci ne sai ka ji Eh, ya to wala ce sililin.
A sati ya hau. Ai ba ta kai.
Kuma masu shan mai su dinga shan mai a gidan Al-Ihsan.
Gaskiya.
Tun a suna.
Ka ji sunan ma.
Eh, tun a suna.
Ya san za a maka ihsani.
Tun a suna ba.
Allah ya saka da alheri.
Wato ka sha na kuɗin ka a baka kuma.
Kuma a baka.
Sannan lita mai kyau, ba wai kana tafiya kan hanya ba ɗi kuma
Kyautata ma ba.
Kawai ka ji mai ya mutu ba.
Ko a matsa ma iska.
Kwarai kuwa. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Hajiya mai kitso ma ta ce ita ma
Ita ma tana dahir ko tana ta haɗa.
A'a, su suna da da fulogi.
She kenan.
Kaga sun gurfanar da mazan fa kenan a gida.
Saboda su haka yake. Saboda haka idan ana so ko matan da mazajen suke cewa ba sa yin biyayya, to su bi da su da gilasu, su bi da su da dahir da sauran makamantansu, za su zama daidai sai yadda suka yi.
Za su bi. Za su bi.
Mun gode.
Yana masu sauraro, a nan za mu tsayirta sai gobe idan Allah kama insha Allah za a sake kasancewa da shirin na Kaddara ko Ganganci. A madadin Dr. Naziru ya sayyadi da kuma Gali Sabo Ƙofar Nasarawa, sai Maryam Muhammad Usman da Tijjani Alfindiki da kuma jagorar shirin Asma'u Sadiq, Buhari Isa nake muku fatan alkhairi, mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.